A ko ɗazu gidan rediyon Freedom sun turo min tambayoyi, na amsa musu akan matsalolin da suke faruwa a yanzu, akan wasu al'amura da muka yi ta tattaunawa a kansu a wasu guraren. So kuma muna faɗawa mutane tsakaninmu da Allah, kas su bari a yi amfani da addini a wannan karan. A magana ta farko da zan fara da ita, maganar malaman jami'o'i a Najeriya. Babban matsalan talaka kuma a arewacin Najeriya, idan ya zamanto talaka kullum yana gane cewa ne sanda kuke cewa mutane ga masifa tana tasowa, ba sa kallanta sai an shiga masifa, to mutane ko na da aiki. Ko lokacin da malaman ASUU suka zo suka tafi yajin aiki, da yawan 'yan Najeriya abinda suke ɗauka matsalar albashi ce tsakaninsu da gwamnati ta sa ASUU suka tafi yajin aiki. Ni na tattauna da ɗaiɗaikun malaman jami'a, suka ce, "Malam, abin da ya sa ba za mu saki abin nan ba, in muka sake shi to masifar da za ta faru, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk ɗan talaka karatu sai ya fi ƙarfinsa." To yanzu ku ɗauki wannan jami'ar daga nan Kaduna, ba daga nan ka fara ba? Ɗalibai nawa ne suka fara karatun suka bari? Nawa ne suna ciki ba su ƙarasa ba sun haƙura? Haka ne? Da aka zo aka yi amfani da addini bayan addini, don Allah ba ku buƙatan ku samu sauƙin rayuwa? To wayannan malaman yanzu da suka ɗauko addini suka saka a ciki, duk fa suna kallon bala'in nan fa da mutane suke fuskanta ba, amma baka jin suna magana a kan shi yanzu sai yanzu da buƙata ta taso. Sannan kuma aka sake gayyato su, ana so a yaudari mutane da sunan Muslim Muslim ticket. A ƙarƙashin wannan yanzu yana da muryan anan da aka yi fira da wani yanzu. Gwamnatin tarayya ta ce ba za ta iya ɗaukar nauyin jami'o'i ba, sai dai a samu haɗaka tsakaninta da iyayen yara. Yanzu wasu jihohin in sun tashi ninka kuɗin uku suke yi. Yanzu ɗaya daga cikin jami'o'in da na saurari abin da ya faru a jihar Jigawa kaɗai yanzu, jami'ar jihar, yanzu ana maganan cewa idan gwamnati ta cire hannunta, yanzu in za ka biya ma ɗanka kuɗin registration sai ya kai daga 600,000 zuwa 700,000. Ka faɗa min, kana kokuwar buhun masara ya kada kai yau, gobe ka kada shi, jibi a zubar gadi. Malam Abu, ɗazu da muna lissafa da kuɗin hostel a wasu guraren nawa ne? 7,000, 8,000. Yanzu nawa suka mai da shi? 60,000 da wani abu kuɗin hostel. Abin 7,000 ya koma 60,000 da wani abu. Wayannan malaman da suka ɗauko maganan addini ba su kalli wannan matsalar da kuke fuskanta ba, abin da ya dame su kuma wanda suka zo suka saka ku cikin bala'in nan ba sa magana a kansu. A yanzu sun ɗauko wata magana da sunan Muslim Muslim, yanzu da ita suke so su yaudari mutane. Ni na faɗa kuma ban jin tsoron kowa, na ce wannan maganan Muslim Muslim ɗin buƙatar wasu ce, ba ta addini ba ce. To sannan jiya na yi magana a masallacin Ɗan Fodiyo shekaran jiya, na ce muna da gwamnoni guda 36 a Najeriya, guda 20 Kiristoci ne, guda 16 Musulmi, 17 har da Abuja, ai ba ta da gwamna ko? To a sai na faɗa na ce babu mataimaki. Daga baya ya tabbata cewa akwai mataimakin gwamna, akwai jihar Lagos da Oyo da kuma Taraba. Yanzu suna da mataimakin gwamna guda 21, muna da 15. Suna da gwamnoni guda 20, muna da 16. Wanda suka ce wai a zo a yi wannan ne wai don a nuna wa duniya an fi su yawa. A gwamnatance yanzu in za su nuna sun fi yawa, suwa za su saurin gamsar da duniya? To wayannan malaman suna ina ne suka bari wannan abin ya zo ya faru? Sannan tare da haka ku duba ku gani fa, kuma suna kallon duk da haka wai ba su cancanta ba a ɗauki mataimakin shugaban ƙasa a basu. Sai ga shi wasu daga cikin malaman nan sun fito suna cewa wai in ka zaɓi shugaban ƙasa, ka zaɓi mataimakin shugaban ƙasa ne. Na ce Allah sarki, Shekara ta 2015, me yasa ba su yadda ba in an zaɓi Jonathan an zaɓi Namadi Sambo? Shekara ta 2000, in haka ne ko, to malaman musulunci su ma sun daɗe suna zaɓar kafirci. In dai duk wanda ya zaɓuwa shugaban ƙasa ya zaɓuwa wannan kafar kafar namijin kafiri, kafi kafiri kafirci. A shekara ta 2015 da za a zaɓi Buhari, shi kaɗai aka zaɓa ko an haɗa da shi an zaɓa? Shekara ta 2019 da za a zaɓa, shi kaɗai aka zaɓa ko an haɗa da wancan an zaɓa? Wallahi akwai waɗanda muna ɗaga musu ƙafa saboda wasu dalilai. Ni abin da na faɗa ko, wallahi ba za mu sa rigar addini mai yaudari mutane ba. Ba wanda zai hana ka ra'ayinka a matsayinka na ɗan Najeriya, amma abin da ba na addini ba ne mayar da shi na addini. To ni kuma nan ne kaɗai nake da ja. Shikenan kawai, ita ce rigima ta. Da yanzu an fara jahiltar da mutane da auna ɗora su a ma'auni na imani da munafunci, cewa duk wanda bai goyi abin nan ba munafiki ne, bai da imani. To auna mutane a ma'aunin imani da munafunci, to nan ne kaɗai nake da ja. Kuma dan Allah masu wa'annan maganganun su yi haƙuri, ka faɗi ra'ayinka a matsayinka na ɗan Najeriya cewa kana goyon bayan wani, ga dalilinka, amma ba ɗora mutane a sikeli na imani da kishiyar imani ba. To wannan kuma nan ne in aka ce sai an shiga dole, to duk kuma wanda bai yi tsammani ba muna iya fito na fito da shi. Wannan ita ce maganin gaskiya. Saboda haka yanzu a wanda zai gaji gwamnati, wallahi za ka tausaya ma duk wanda ya bi BBC ɗazu sun sa cewa wanda zai zo ya gaji gwamnati zai gaji bashin tiriliyan 71 da bakwai tiriliyan. Ka san yaro in yayi lissafi ya ƙure sai ce malala gashin tinki a kawai. To za duk wanda zai zo ya gaji gwamnati za a tafi a ban mai bashin tiriliyan 77 a ƙasar nan. Sannan duk malaman nan ba sa maganan wannan ɓannar da aka yi da masifar da in an tafi za a bar wa mutane, sai a zo a sa rigar musulunci ana so a yaudari mutane da ita. A ji tsoron Allah a bari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.